Tauhidi 100% abu ne mai wahala. Ya ce inna ma huwa mu'minun taqiyun aw fajirun shaqiyun. Mutane kashi biyu ne kawai, masu imani da Allah, masu kafirce ma Allah. Wannan shine rabon da ba za ka iya haɗe shi ba. Akwai musulmai, akwai kafirai, shine kawai abinda musulunci ya sani kenan kawai. Kuma ba ruwanka da wata kabila kaza ce, kabila kaza ce, ɗan gari kaza ne, ɗan gari kaza ne, ɗan ƙasa kaza, ɗan ƙasa kaza ne. Duk musulunci bai sa wannan a lissafi ba. Abinda musulunci sa a lissafi kawai musulmi, kafiri, wannan musulmi, wannan kafiri. Allah shirya da mu. Abu na biyu ya ce wa fil ansabi, ya ce suka a cikin ƙabilar wani, kamar wancan kishiyar wannan ne, wancan tinƙaho, mutum ya dinga tinƙaho shi ɗan ƙabila kaza ne, shi jinin kaza ne. Nan kuma shi ne mutum dinga sukan wani, ka dinga sukan wani saboda ƙabilar da ya fito, ai inyamuri ne, ai bayarabe ne, ai kaza kaza ne, da zummar suka ba da zummar ambato ba. Babu laifi ka ce mutum wani kaza ɗan ƙabila kaza ne, amma ba da suka ba. Amma an da suka ne to ka yi laifi. Ma'anan fitowarsa daga wannan ƙabila shi yasa ya zama ba mutumin kirki ba. Ba ƙabilar da babu mutanen kirki, ba ƙabilar da babu mutanen banza. Ko Fulani da suke garkuwa da mutane a daji, ai ba duk Fulani suke ba. Fulanin ma masu imani, masu halaye masu kyau, sun fi ka takaicin abinda ƙabilarsu suke yi. Amma ka haɗa ka ci ai duk Fulani 'yan garkuwa da mutane ne, ba ka yi adalci ba. Ka ambaci ƙabila gaba ɗaya ka ce dukkansu ba mutanen kirki ba ne, ba ka yi adalci ba. A kowace ƙabila akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Ba ƙabila irin Larabawa, amma su ma akwai kafirai, akwai baƙaƙen arna a cikin Larabawa. Saboda haka abun ba ƙabila ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanku ‘ya'yan Adamu ne. Ɗan kowace ƙabila ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Musulmi ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Kafiri ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Saboda haka ba shi ne abin dubawa ba. Kai kada ka yi tunƙaho da ƙabilar da ka fito. Idan Allah ya sa ita ce take da yawan musulmai ko take da yawan halaye masu kyau, kar ka soki ƙabilar wani kuma don saboda mutanen banza suna da yawa a cikinsu. Kar ka soki ƙabilar wani don saboda kafirai suna da yawa a cikinsu. Kowane mutum yana wakiltan kansa ne. Laraba suna cewa ba tunƙaho ba ne ka ce ni ɗan wani ne, amma tunƙaho shi ne ka ce ni wani ne. A ga kayi abun alheri a ce kai wani ne, ba mahaifinka yi abin alheri ka dinga tinƙaho da aikinsa ba. Wannan shine tsari. Na uku, wal istisqa'u bil anwa'i. Isa mutane ba za su daina danganta saukar ruwan sama da wani yanayi ba. Sai ai don muna watan August ne shi sa aka samu ruwa.
Watan August suna ba da ruwa ne? Domin ai tun da naga tauraruwa kaza ta tsaya, na san za mu samu ruwa. Tauraruwa tana ba da ruwa ne? Shi Allah yana son a ambace shi ne shi kadai, a ce Allah ya yi mana ruwan sama, mun samu ruwan sama, Allah mun gode. Abinda Allah yake so kenan. Amma kar ka ambaci wani tauraro, kar ka ambaci wani yanayi, kar ka ambaci wani wata, ka bar ma Allah aikinsa. Wanniyahatu na huɗu shine anniyahatu, sowa. Idan an yi mutuwa, mutane su yi ta kuka, ana ta buge-buge, ana ta faɗe-faɗe da mutuwar wane, gara a ce wane ya mutu, da mutuwar kaza da kaza, ana faɗin abubuwan da ba su kamata ba. Shari'a ba ta hana a maka mutuwa ka zubar da hawaye ba, amma ka dinga faɗin abin da Allah yake so: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Daman daga Allah muke, gare shi za mu koma. Daman Allah ne ba da ran kuma shi karɓa, nashi ne duka. San da ya ba da ran nashi ne, san da ya karɓa ma nashi ne. To kai me naka ciki? Kana da katabus? Haka da shi. To amma ka dinga jin kamar an cuce ka, ka dinga jin kamar an maka ba daidai ba, kana faɗin maganganu, don me za a ɗauki ran wane, don me sai wane ne zai mutu, don me, don me, don me? To ka faɗa cikin sabon Allah. Wannan shine. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadithu qudusi, alqala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, asbaha min ibadi muminun bi wa kafirun. Da aka yi ruwan sama, sai Allah ya ce mutane sun kasu kashe biyu: waɗansu sun yi imani da Allah ne mai ba da ruwan sama, waɗansu kuma sun kafurce wa Allah da suka danganta ruwan sama da yanayi. Yanayi kaza shi sa aka samu ruwan sama, yanayi kaza shi sa aka samu ruwan sama. Ba su danganta abun ga Allah ba. Wannan haramun ne, wannan kafurce ma ni'imar Allah ne. Amma idan ka danganta yanayin da ikon Allah, muna ganin insha Allahu za mu samu ruwan sama. Kaga yanayi ya nuna alamar ruwa, insha Allahu za mu samu ruwan sama. Kaga Allah ne mai yi. Allah ne mai yi. Lallai damuna ta yi, idan Allah ya ba mu ruwan sama za mu yi shuka. Kaga wannan kasan Allah ne mai yi. Amma damuna ta sauka tana ba da ruwa, wannan kafirci ne. Ba damuna ce take ba da ruwa ba. Wa yake ba da ruwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji baya son ka ɗauki ikonsa komin ƙanƙantansa ka danganta da wani abun halitta. Sai a manzan sama ce, sai Allah yake cewa, fa amma man ƙala, shi wanda ya ce mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mun samu ruwan sama da falalar Allah da rahamarsa, yawwa, fadhalika mu'minun bi. Allah ya ce da kun gan shi nan. Wannan shine imani da Allah. An yi ruwan sama, sai ce mun samu ruwan sama da rahamar Allah da falalar shi. Allah ce da wannan shine nawa. Wannan shine imani da Allah. Kafirun bil kawakibi, Ya kafurce ma taurari, ya ba su kunya, bai ce taurari ne suke ruwan sama ba. Kaga ya bijire musu, ya ba su kunya, ba su suke yi ba. Wa amma man ƙala, amma wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, mun samu ruwan sama saboda tauraro kaza da kaza, ayya, wannan ya faɗi. Fadhalika kafirun bi Allah, ya ce to wannan ya kafurce ma Allah, ya ɗauki iko daga wajen Allah ya ba mu abin halitta. Wa mu'minun bil kawakibi, shi wannan ya yi imani da taurari, yana ganin taurari ne suke ba da ruwan sama, ko yanayi ne yake ba da ruwan sama. In wa masu girma, saƙon wannan karatun shine a dinga danganta samuwar komai da Allah subhanahu wata'ala, a daina danganta faruwar wani abu da wani abu wanda ba Allah ba. Allah shirye da mu. Sai tambaya ta 185: ma hukumar tsira, me hukuncin camfi?